Ban taɓa tunanin cewa ina ɗan shekara 16 a duniya zan cimma hakan a cikin rayuwata ba.
I Never thought that I could look at myself at 16 and say, "Hey man, like you are hacking and making a living from it."
Kana yin kutse kuma kana samun maƙudan kuɗi daga hakan. Mutane kusan 30,000 zuwa 50,000 a Las Vegas, sanye da wando baki tare da baƙar hoodie.
It's a select number of people that get invited to this. You have people coming from Europe, North America, South America, you name it.
Hackers ne a ko'ina. Wasu gayyatarsu ake yi, wasu kuma suna zuwa ne daga Turai, wasu na zuwa daga kudancin Amurka, wasu arewaci. In fact, mutane suna zuwa daga ko'ina a faɗin duniya. Shekara 20 da suka wuce, idan kana so koyan irin waɗannan abubuwan, idan kana so ka shigo cikin waɗannan, dole sai ka aikata mummunan laifi. Amma yanzu ba dole sai ka yi wannan ba. Shirin Bug Bounty yana hana mutane shiga kurkuku, kuma tabbas yana ba su albashi mai inganci. Wannan ba abun wasa ba ne.
And that's what keeps me going back and back and back again.
It's fascinating. It's the secret underground everyone thinks of.
A baya ga baki ɗaya team ɗinmu mu tara ne. Muka yi wani aiki muka samu dala 750,000. Kuma wannan aiki ya ɗauke mu tsawon kwana 7 ne. Wani lokaci abun yana iya zama kamar wasa. Don haka ne ma wasu daga cikin abokaina suna iya ɗaukan kuɗinsu su kai teburin caca. Kana fara yarda bug ɗin zai bayyana, kana hango vulnerability a zuciyarka, kuma daga ƙarshe sai ka hango wancan madaidaicin string ɗin. Sai ka ce, "Eh, na samo shi." Ka tuna irin wannan jin daɗin. Waɗansu sun fara fahimtar inda aka dosa. Wannan wani mako ne da ake yi musamman da ake kira da makon Black Hat. A can Las Vegas ana kiransa da Hacker Summer Camp. A wannan mako duka garin Las Vegas suna cika da hackers. Za ka kalla masu yawon buɗe ido a cikin zafin rana, amma za ka kalli wasu masu sanye da baƙaƙen kaya daga sama har ƙasa. Wasu za su tambaya me yake faruwa ne. Wannan wata al'umma ce mai karɓan kowa da hannu bibbiyu. Kowa na iya haɗa meet up nasa, kuma kowa na iya shiga wannan meeting. Amma ga mu masu haɗa bug bounty, ba wai haɗuwa kawai muke ba. Muna yin kutse ne ma kamfanoni na gaske, T-Mobile, TikTok, Epic Games. A cikin awa 72 kacal, kamfanoni na iya biyan dubbannin ɗaruruwan kuɗaɗe ko ma miliyoyin kuɗi na lada kawai. Za mu yi kutse ma kamfani kuma za a biya mu. Ka tuna kalan mutanen da suke yi wa kamfanonuwa kutse ba wai don su saci kuɗi ba, ba don su cutar da kamfanin ba, kawai don jin daɗin hacking ɗin, ko da ba za su samu komai ba. To a yanzu idan suka yi wannan kutsen, kuɗaɗe za a biya su, kuma kamfanin da ka yi wa kutsen su ne za su baka wannan kuɗin. Kamfanoni irin Facebook suna taimakawa wajen haɓaka tsarin bug bounty na zamani, inda za ka iya gwada iya kwanyar basirarka na kutse akan kamfani na gaske kuma bisa izini, kuma a biya ka kuɗi na halal gwargwadon girman abin da ka iya ganowa. Akwai web hackers, akwai hardware hackers, masu hacking mota, masu hacking 5G, masu kutse ma 5G, masu kutse wa iOS, har da masu kutse ma Web3. Ana biyan ka gwargwadon girman matsalar da ka gano. Abu mafi mahimmanci kuma shine akwai dokar safe harbor. Matukar kana aiki cikin gaskiya kuma ka bi ƙa'idoji, ba za ka gurfana da a gaban kotu ba. A kasuwar black market, watakila za ka fi samun kuɗaɗe masu nauyi a abubuwan da ka gano na cikin kamfani. To amma kuma wannan hanya ta fi sa mutum ya shahara, sannan kuma hanya ce mai ɗauke da kariya daga faɗawa magarƙama. Waɗansu masu yin kutsen sun fara ne domin neman tsira. Wani ya taɓa rasa gidansa, ya taɓa waye gari bayi da gida gaba ɗaya. Ya hau Megabus zuwa Michigan, ya koyi kutse wa tsarin hawa motoci a can. Wani kuma ya fara ne tun yana ɗan shekara 15. Ya samu dala 500 daga bug ɗinsa na farko. Kuma bayan waɗansu awanni wannan dala 500 ɗin ta sauko cikin wallet ɗinsa. Waɗansu gani abun da bai kamata ka gani ba shine yake jan hankalinsu. Kana gwada string daban-daban daban ba sa aiki, amma kuma ka san yana nan, sai kwatsam ya bayyana. Ka rubuta report ka tura, sai ka jira. Idan duplicate ne, babu kuɗi. Idan kuma an amince, to babbar sakamako zai biyo baya. Wannan shi ake kira da bounty fever. Akwai waɗanda suka samu bounty da ya kai dala 150,000 daga bug guda ɗaya da suka samu. Wasu kuma sun samu dala 200,000 daga haɗa vulnerabilities da dama zuwa RCE. Akwai wata team da suka samu kusan dala 800,000 a cikin kwana 4. Wannan kuɗi ya canza musu rayuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Samun gida, samun mota, samun 'yanci da kuma jari na kasuwanci. Amma mafi girman jari shine kayan aiki.
Saboda haka ba sa wasa da wannan hall guda suke ginawa, cike da kwamfutoci, kayan cin abinci da duk wani abu na more rayuwa. Ka yi tunanin gurin aikinka shine wurin shakatawanka. Wannan wani zagaye ne mara yankewa. Sannan akwai abin da suke samu wanda ya fi kuɗi, wanda shine abota, haɗin kai. Discord ya haɗa manya-manyan hackers a irin haka, amma haɗuwa a Las Vegas, ku gaisa, ku yi raha, ku yi high five. Wannan wani mataki ne na daban. Wannan haɗuwa ce na al'umma wacce da ba ta san juna ba, amma a yanzu mafarki iri ɗaya ya haɗa su wuri guda. A wannan mako, iya abin da ake yi shine farka daga bacci, kutse, bincike, sake komawa zuwa ga bacci. Wannan shine zagayen abin da ake yi kowace rana. Wani baka san ahalinsa ba, baka san tarihin rayuwarsa ba, amma goal ɗinku ya zama ɗaya. Saboda haka yanzu ku 'yan uwa ne fiye ma da haka. Bug bounty a yanzu a wasu sassa na duniya yana haɗa mutane kamar yadda game yake haɗa mutane a shekaru baya da suka wuce, kamar shekara 10 baya. Lokacin da mutane ba su fahimci yadda za su haɗa kuɗi daga yin game ba, a lokacin da masu kutse suka kalli intanet, ba wai kawai irin su Facebook suke kallo ba, kallon filin yaƙi suke mata. Ƙasashe masu siyar da bayanai, ƙasashe masu siyasar bayanai irin su America, masu siya da siyar da vulnerabilities, tsarin access control, wannan fa gasa ce ta duniya baki ɗaya. Abu mafi mahimmanci a wannan aiki shine bin doka da ƙa'idoji. Muddin ka kiyaye hakan, to za ka kasance ciki da martaba, samun lada na kuɗaɗe da kuma samun shahara da ɗaukaka. Me zai faru idan muka mai da temple-temple na musun Baal suka dawo irin waɗannan camps? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan wasu hanyoyi za a bi domin haɗa irin waɗannan? Ta yaya za mu mai da sana'armu ita ce abubuwan tattaunawarmu, ita ce abubuwan da muke haɗa abokai a kai, ita ce abin da muke haɗa abota a kansa? Ina kuke mutane na masu bibiyar mu a wannan talabijin na YouTube? Ina mai sanar muku da cewa a wannan wata ne channel ɗinmu ta cika shekara guda da buɗewa. Duk da yadda tsarin aikin yake, mu tafi hutu mu dawo, kuna nan kuna sauraron mu duk lokacin da muka sake sabon bidiyo. Ku faɗa min wani bidiyo ya fi burge ku a shekarar mu ta farko a YouTube. Wani bidiyo ne kuke so mu ci gaba da yin kalansa? Sannan wasu sabbin tsare-tsare kuke so mu sake kawo muku a wannan tasha? Ina mai ƙara jaddada muku cewa wannan tasha tana alfahari da ku.